Rabi'a ya imana ba irin ba ne mata suna da yaƙi turanci a kashe ta sai a kashe sai shi ba wani shi ya ce kamar Ibrahim na san shi ka san na san ka san da son rai malam ya ce ta ce wasu ne ba sai ce ka musulunta ina haka ce za a ba ga maka ne shi ka kara gaba. To saboda haka sai ya zo kawai sai ya yi irin abin da gaban ya yi talassu take ce mai zara sai ya bada gaban kawai ya so lafiya lau, lafiya lau ya shigo ko an wanda ya ba na zuwa ba ya shigo a da za a gama sa'adu a sahabu ha jarraba da yawa da yana ta yi sai da manzo Allah ya tashi ya cire a baya sai ya ba masa sannan ya ƙwace kansa ni ne ba ya Rasulullahi kowa yana kallon bari in kashe mutum.
فقال اجلس.
Sai da baka ce kai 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 ka kashe.
فليس ذلك لأحد إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ba a kashe kowa don ya wani sai annabi. Ka gani ko? Yake ba a kashe kowa don ya zagi wani shine fa laysa zalika li ahadin ba a kashe wani in ba manzo Allah ya zaga ba.
قال القاضي أبو محمد بن نصر.
Ya ce
نعم، ولن يخالف عليه أحد.
Ba wani wanda shi saboda haka ba za a buge shi ba a nan. Amma malamai da na faɗa sun yi saɓani sai na Bakar, sai Umar, sai na Usman, sai na Aliyu. Wasu sun ce a kashe wanda ya zage su, ba za a kashe su duk matsayin su ne da sauran sahabai. Kaga akwai saɓani.
نعم، فاستدل بهذا الحديث.
Sai wato malamai suka kafa hujja
على
za a kashe wanda ya zage wani sahabi ba.
على قتل ما أغضب صلى الله عليه وسلم.
Za a kashe duk wanda ya fusata annabi ko ya zagi annabi ko ya aibata annabi ko ya cutar da manzo Allah.
نعم، بكل ما أغضبه.
Kowane irin abin da ya kai har manzo Allah ya fushi da mutum ba kuma musulmi ba ne, kuma ko fushin ba wai ya yi wani laifi ba ne irin su musulmi ya yi laifi kamar da kuskure haka, to irin wannan fushin ba za a ce a kashe mutum ba. Kaga Usama bin Zaid da ya kashe wancan bawan Allah na Banu Murrata, وإذا ضربتم في الأرض في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا عند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا. Irin wannan kaga su saraya ne, wato maza Allah ya tura su su je su kai yaƙi wata kabila Banu Murrata. Suka tafi, Usama ibn Zaid na ciki, sai suka ga wani mutum yana kiwo. To da suna zuwa suna shigowa, kan su shigo sai mutanen garin suka ji alamar dawakai na shigowa ƙauyensu. Irin da zamanin nan da ba ci an ji mashina da shigowa a kila yan kidnapping. To shi ke sai suka waɗi su mutanen garin duk suka bar gari, suka tarwatse. Da suka tarwatse, shi wannan shi kaɗai wannan bawa Allah sai da ya ji zuwansu sai ya naɗe wani wuri, ya ɗaura shanu shi, kuma duk ƙabilar shi kaɗai ya musulunta. Sai ya ɗaura shanunsa sai ya je. Suna zuwa sauran sun shigo garin su nuna musulmi sun shigo, sai suka kama kabbara. Suna cikin kabbara shi sai ya ashe ma wanda suka zo musulmai ne, sai ya fito. To sai kawai sun kabbara, ya kabbara yana cewa la ilaha illallah sallallahu, sai Usama tuka a cikin kuma kashe shi. Ya kashe shi, ya kora da awakan shanu shi da dabbobin shi, ya kora da su manzo Allah. Ya zo kuma Allah, kafin su je manzo Allah ya ji labari. Yana zuwa manzo Allah ya ciccika shi, ya fushi ka ana riƙa baki yana fushi, ya za ka kashe mutum da izina? Nazari shine a karanta abin da ya zo a Qur'ani da hadisi. Izina kuma abin da ya faru kuru-kuru ba manzo Allah na nan ya yi shi cewa a kashe mutum.
أن من سبه أو صلى الله عليه وسلم
أو تنقصه wanda ya zagi annabi ko ya tauye manzo Allah
فقد ظهرت علامة مرض قلبه.
Kawai wannan a fito zuciyarsa babu lafiya.
وبرهان سر دويته.
Kuma wannan na nuna cewa baɗininsa, wato ruhinsa, zuciyarsa wato ta lalace.
وكفره.
Kuma kafiri.
ولهذا ما حكم له كثير كثير من العلماء بالردة.
Saboda haka.